An faɗa gwamnatin jihar Kaduna, gwamnatin kan falfala, gwamnatin da bata san ina za ta ba, ina ta dosa.
Dan Ɗan Bilki Kwamanda ya zagi gwamna wani abin ne don kutumar bura ubanku.
'Yan TikTok sun ɗuɗɗura wa Uba Sani ashar kan dukan Ɗan Bilki Kwamanda, rikici ya ɓarke yanzu a Kaduna. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine a halin yanzu fa 'yan TikTok sun ɗuɗɗura wa Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, ashariya domin sakawa da aka yi aka ci mutuncin Ɗan Bilki Kwamanda, aka zane shi da bulala. Wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta dai, an ga wasu matasa wanda ba a fayyace fiskarsu ba suna dukan Ɗan Bilki Kwamanda da bulala, wanda yana ce musu yana da ciwon suga, yana da ciwon zuciya, amma ba su daina dukansa ba, wanda wannan bidiyo shine karaɗe shafukan sada zumunta a yanzu yanzun nan. To sai dai bayan wannan abu da ya faru, fusatattun 'yan TikTok ransu ya ɓaci, inda suka dinga bidiyo bayan bidiyo suna zagin gwamnatin jihar Kaduna domin zargin da suke yi gwamnatin jihar tana da baki akan cin mutunci da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai, Allah ya isa, ba mu yafe muku ba. An faɗa gwamnatin jihar Kaduna, gwamnatin kan falfala, gwamnatin da bata san ina za ta ba, ina ta dosa. Marasa mutunci, marasa tarbiyya, wanda ba su san darajar babba ba. Kuma siyasa wasa ce? Ko kuma an gaya muku siyasa ana yin ta da wasa ne? Ko kuma ce aka yi dole sai an yi ku? An ƙi a yi ka, Uba Sani, ba za a yi ka ba, saboda ba ku da daraja, ba ku san darajar na gaba ba. Tsohon Allah ta'ala, mutumin da ya shekara 70 za ku sa bulala kuna dukansa. Ku a tunaninku kun burge? To har wa'inda ba 'yan siyasa ba suna Allah waje da abin da kuka yi shi. Ba jihar Kano ba, duniya gaba ɗaya ta ga abin da kuka yi, suna kai makiyan Ɗan Bilki Kwamanda suna Allah wadai da ku. Kuma muna kira da babban murya, wallahi duk wa'innan jami'an tsaron ɓata garin da aka yi amfani da ku aka sa ku kuka yi wannan abin na cin mutunci, na wulakanci, wallahi a gaggauta fito da ku. Wallahi ba za mu yadda ba sai mun ɗauki matakin shari'a a kanku, saboda ba ku fi ƙarfin kowa ba. Kuma ya san ba zai jura adawa ba, ya shiga siyasa an yi masa adawa, me yake yi? Ko kuma dole ne a yi Uba Sani, an ƙi ba za a yi ka ba. Kai da aka yi ma ɗauki ɗaura da kai, me kake tallafawa da mutanen jihar Kaduna? Babu abin da kake musu banda uwar wahala da suke karɓa a hannunka, wanda baka san darajar ɗan adam ba. Wannan takardar da aka rubuto aka ce wai ba a gwamnatin jihar Kaduna ba ne, ta bogi ce. Wallahi sai mun ɗau mataki na shari'a. Wallahi al'azimu ba za mu yadda ba. Wannan cin mutuncin da kuka yi wa ubanmu a siyasa, wanmu, ɗan uwanmu, wallahi al'azimu sai mun fanshi. Yanzu muka fare muku irin lugude na sakwarar siyasa, adawa sai mun muku. Gwamnatin jihar Kaduna, babu abin da ka aikata. Nan nan fa ba muka ga woman leader ku ta jiha ta fito ta yi kace kace da kai saboda rashin adalcin da ka yi wa wanda ya dora ka. Shine za ku kare akan Ɗan Bilki Kwamanda? To Ɗan Bilki Kwamanda jarumi ne, ya fi ƙarfin ku. Kuma wallahi banda Ɗan Bilki Kwamanda ba shi da lafiya, wallahi azimu ba ku isa ku yi masa haka ba. Yana gaya muku ba shi da lafiya, kuma ba ƙarya bane ba. Azzalumai, da ikon Allah sai an yi wa uban da ya haife ku haka. Ina kira ga human right ta shigo wannan cin mutuncin da aka yi wa Ɗan Bilki. Wallahi ba za mu yadda ba, wallahi azimu ba za mu yadda ba. Gwamnatin jihar Kaduna, gwamnatin sakarkaru, shashashai, wanda ba ku san abin da yake muku ciwo ba. Wa'innan jami'an tsaron ɓata gari, daga gani ba ku cancanta ba aka baku wannan aikin tsaron. Wannan abin ko 'yan jagaliya ba za su yi ba. Ku sa wa mutum handcuff, an zagi Uba Sanin. In dai haka ake zagi dan an ce nan baka yi daidai ba ka gyara, ko nan ba a yi kaza ba, to an zage shi. In dai wannan shine zagi a siyasa, an zage shi. Bari in gaya muku, mu matan jihar Kano, ba sai maza ba, idan da ɗaiɗai da ɗaiɗai za ku dinga kulle muku kamar huhun goro, wallahi ba ku isa ku hana mu muku adawa ba. Wallahi kuma sai mun fara zuwa har Kaduna muna yin hannu ɗaya, muna cin zarafin siyasar ku, mi kace kace da ku, mu yi mu fito ku gani idan za mu ƙyale ku. Billahi lazi, kuma duk wanda yake da sa hannu a ciki, wala ba za mu yadda ba.
Allah ya isa, ba mu yafe muku ba. Allah ya tsine wa duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin. Allah ya isa, ba mu yafe muku ba, mun ƙara maimaita muku, kuma ba ma jin tsoron ku. Idan kun isa, ku fito a yi gaba da gaba da ku. Kuma wallahi wannan takardar ta banza ce da aka rubuto daga gidan gwamnatin jihar Kaduna. Allah ba za mu yadda ba. Da masaniyarka, da masaniyarka, mai girma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, da masaniyarka aka ci mutuncin Ɗan Bilki Kwamanda. Ni Rabi Aminu Malli da Kano Central, wallahi ba za mu amince ba, ba za mu yadda ba. Kuma da yardar Allah kun yi falle ɗaya kenan, ba za ku kuma karawa ba. Alfarman Muhammadin Rasulullahi, sai ka fito jihar Kaduna ana jifanka kamar yadda ake jifan Iblis. Insha Allahu wannan cin zarafin da cin mutunci da kuka yi wa tsohon Allah, da yardar Allah, mai girma gwamnan jihar Kaduna, sai ka fito kan titi 'yan Kaduna suna jifanka kamar yadda ake jifan Iblis. Da yardar Allah, Allah ya isa. Azzalumai, kuma yanzu muka fara yi muku adawa.
Barka da dawowa. To bayan faifan bidiyo na farko da kuka saurara, yanzu za mu ƙara kawo muku sauran fayafayen bidiyoyin. Lalle wannan abin da ya faru ya tayar da hankalin jama'a baki ɗaya. Saboda a halin da ake ciki yanzu jama'a da dama sun shiga ɗimuwa, domin kuwa 'yan siyasan ƙasar nan na ƙoƙarin komawa zuwa dodanni. Lalle wannan abu da yake faruwa sai dai mu ce ƙalu inna lillahi, tunda babu wani abun da ya rage a halin yanzu. Idan mutum ya fito ya adawa da gwamnati, to daga ƙarshe dai za a tozarta shi. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, wasu jama'an na ganin cewa abin da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda daidai ne, domin kuwa yana zagin manya da kuma shugabanni, wanda hakan kwata-kwata bai dace ba. To sai dai abubuwan sun kasu tsagi-tsagi, sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Ga sauran fayafayen bidiyon, sai ku gane wa idon ku yadda aka ci gaba da fafatawa, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai, ba zan ma yi sallama ba. Wai dan an zagi gwamna hau wani abin ne? Don kutumar durin uwarku. Kawai kuma da mu ba mu san abin da muke yi ba. Dan Ɗan Bilki Kwamanda ya zagi gwamna wani abin ne? Don kutumar bura ubanku. Eh, dan durun uwarku. Kai da kake dukan nasa, kutumar bura ubanka, ni na zage ka, ubanka ya ci uwatas. Dan durun uwarka. Dan shegiya, dan wala, Allah ya tsine uwarka. Allah yadda ya kai mutuwar wulakanci. Mutum ya ce muku yana da ciwon zuciya banda jahilci. Wannan ai jahilci ne. Don kutumar durun uwarka. Haka constitution din ya ce ka tozarta mutum, kai mai bidiyo ka ringa dukansa don durun uwarka? Kutumar bura uban constitution din ya ci uwarsa. Don kutumar bura uba tsinan. Allah ya tsine muku. Dan bura uba, ba za mu daina tsine muku ba don durun uwar wani. Don kutumar bura ubanka, ka zo ka kama ni. In ba na fi ƙarfin ka ba, Allah ya tsina. Ka zo ka kama ni. Ni gwamnan ma ya zo ya kama ni, ya gani zan kamu. Don durun
Ko da na sani.
Dan shegiya. Wallahi ba za ku taɓa iya riƙe ni ba. Wallahi kai, bari in gaya muku jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a Najeriya an samu garin da aka yi batanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka zagi manzon Allah, aka ɗauko Kur'ani aka yayyaga shi, aka yi abubuwa na rashin kyautawa. Balle kai mutsiyaci banza gara dan kutumar burau ba, saboda an zagi gwamna, durun uwar uban baban ubanku ya ci durun uwarsa. Ku riƙe ni, ku yi tirekin, ku riƙe ni. Wallahi ba zan riku ba. In na riku, Allah ya tsina. Wallahi ba zan riku ba. In kuma za ku iya, ku riƙe ni. Ba mu daina zagin ku ba wallahi, dan durun uwar dan kutumar burau ba tsine. Allah ya tsine mu. Wallahi sai an fito, no going back. Ba shinkafa ba, ko baba ku za ku bayar, ko durun uwar ku za ku bayar, billahi lazi huwa ramani sai mun fito. Dan durun uwar ku, idan ko ba mu shinkafa, ci gaba da ba mu za ku yi, ci gaba da ba mu za ku yi. Yan kutumar bara uwa tsinannu, yan bara uba shegu, ku buɗe mana boda mu ci abinci. Kun ki, wallahi sai mun ci abinci. In bara uba shegu tsinannu, Allah ya tsine mu.
Kuma sun yi biye-biye don su same ni, wai sai yanzu suka kama ni. Suna zuwa suka sa min handcuff. Bayan sun sa min handcuff, sannan suka ce wai mai isa nake zagin gwamnan Kaduna. Na ce ni ban zagi gwamnan Kaduna ba. To daga ƙarshe dai suka ringa duka na, suka ringa duka, suka ja ni can wajen Life Camp, suka doke ni, suka ci mutunci na, ga handcuff a hannuna da sauransu.
To amma maganar da gwamnatin jihar Kaduna take yi zancen banza ne, zancen wofi wanda yake fitowa daga bakin mutanen banza. Shi gwamnan ice ba da shi ba ne, ba shi yasa ba, ƙarya ne, domin waɗanda suka yi mun sai da suka yi wa gidan gwamnan magana, suka ce suna so za su haɗa ni da gwamna. Na ce ba na buƙatar su haɗa ni da gwamna, kuma ga shi ga maganar su komai da komai. Don haka gwamna ba ni kaɗai isa aka yi wa ba, akwai wata yarinya ita ma 'yar adawa sai da isa aka yi mata a Kaduna. Sannan kuma akwai wani ma a Kaduna, saboda shi gwamna gaba ɗaya bai jura adawa ba, saboda ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba mutum ne wanda isan mutuncin al'umma ba. Gani yake mulkin nan da ya samu kamar zai tabbata, shi yasa kowa yi magana wai sai a ce ba za ka faɗi laifinsa ba. Kuma demokuraɗiyya ba ta gaji haka ba. Demokuraɗiyya a ko'ina a duniya, tsarin mulkin ƙasa ya ba mutum dama ya faɗi albarkacin bakinsa. To amma shi gwamnan Kaduna Uba Sani mutum ne ɗan kama karya a demokuraɗiyya, kuma mutum ne wannan ita da watan 'yan ta'addan siyasa uwa inda yake shugabansu na ta'addanci na siyasa. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma zancen banza yake. Kwamanda ba zai fasa yi masa adawa ba. Ni ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne. Na farko dai ni jikan NEPU ne kuma ɗan PRP. To wa zai gaya mun gwagwarmaya? Babu gudu babu ja da baya. Adawa ma yanzu ya gani gangar jikin tana baya. A matsayina na ɗan jam'iyyar APC kuma shugaban Arewa Media Group na Northern State, ko ina ina da coordinator, kuma a matsayina na ɗan Arewa zan iya shiga siyasar dukkan waɗannan jihohin na Northwest guda bakwai gaba ɗaya. Don haka ɓangare na ne, ina da hurumi a Kaduna in gaba daidai ba in tsawatar ko kuma in faɗa wa mutane. Idan ana cutar mutane a siyasa zan fito na faɗa. Don haka ni ɗan Northwest ne. Don haka ba wai don yana gwamna a Kaduna ba, ai akwai waɗanda yake suna zuwa da Kaduna su yi adawa a wani waje. Don haka ba kai na farau ba, kuma yanzu ya fara ganin adawa.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun daidai cewa 'yan TikTok sun ɗuɗɗura wa Uba Sani ashar kan dukan Ɗan Bilki Kwamanda. Rikici ya ɓarke a yanzu haka a jihar Kaduna, inda 'yan TikTok ɗin suke zargin gwamnatin jihar Kaduna, musamman ma daga ɓangaren Uba Sani. Shi ne ya saka aka je aka ci mutuncin Ɗan Bilki Kwamanda, domin Ɗan Bilki Kwamanda ya zage shi a cewarsu. To jama'a, lalle wannan abubuwa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi a ƙasar nan baki ɗaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Huta lafiya.